Kuma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labarun sashen Hausa na ranar yau 22 ga watan Yuni na shekarar 2026. Mu soma da labarun namu na yau a nan ofishin na Prime Minister, inda kwamitin nan da aka tura a ƙasar Benin domin tattaunawa akan zancen buɗe hanya a ƙarƙashin jagorancin Général de Division Mohamed Toumba, ministan ƙasa, ministan cikin gida. A yau kwamitin ya dawo inda suka gana da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine domin su mishi fashin baki akan tafiyar da suka yi. A yau da safe ne ministan ilimi Dr. Elisabeth Sherif ta kaddamar da soma jarabawa certificate, wato CFEPD za su soma wannan jarabawa. Ga dai rahoton Fati Bubakar Ada.
Ɗaliban 352,041 ne za su fara gudanar da jarabawa a dukkan faɗin ƙasar ta Nijar. Jarabawar share fagen zuwa kolej da ake kira da ita certificate, inda birnin Yamai yake ɗauke da ɗalibai 430,019 wanda za su fara gudanar da wannan jarabawar. An ba da odar fara gudanar da jarabawar ta certificate ne a makarantar nan ta Yantalaho a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar birnin Yamai, Général de Division Asuman Abdu Haruna, tare da minista mai kulawa da harkokin ilimi Dr. Elizabeth Sharifa, tare da rakiyar makarabanta da masu ruwa da tsaki fannin ilimi, na su mai da hankali da himma domin gudanar da wannan jarabawar nasu a cikin natsuwa. Inda aka ƙara da shan hankalin ɗaliban na cewa su kiyaye duk waɗansu abubuwa wanda za ya sa su yi satar amsa a cikin makaranta. Tunda abin da suka koya a cikin makarantu ne na a tsawon lokaci kuma shine za a kawo musu a cikin wannan jarabawar. Inda aka buɗe envelope ta farko na rarraba ma ɗaliban domin fara gudanar da jarabawa na ɓangaren certificate. Haruna yana ɗaya da cikin ma'aikata ofishin minista mai kulawa da harkokin ilimi, musamman ma daraktoci masu kulawa da harkokin jarabawar, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
An buɗe takardar farko ta jarabawa ta wa'annan yara. Mu yi ma Allah godiya, mu kuma jaddada ma shugabanni magabata wa'anda suka ba da goyon baya, suka ba da tallahinsu. Ina magana kan cewa daga shugaban ƙasa zuwa prime minister da duka mambobi na CNSP da gouvernement wanda sun ka ba da duk abun da ya kamata na ganin wannan jarabawa an yi ta lami lahiya.
Ɗaliban dai sun kashi ne kashi nawa a ɓangaren maza da mata, kimanin nawa ne za su gudanar da jarabawa a ɓangaren masu karatu na Franco Arab, kimanin ɗalibai guda nawa ne za su fara gudanar da wannan jarabawar?
Wanda daga cikinsu akwai wa'anda muke ce ma na sashen Franco Arab masu Larabci, su kuma sun tashi kimanin 29,137. Daga cikinsu kuma akwai ɗiya mata wanda a cikin jimilla sun tashi 178,372, wanda su sun kai rinjaye, sun yi rabi na ɗaliban da za su jarabawa. Akwai kuma ɗalibai wanda suka hito daga makarantu na privé, su kuma wannan 20,000 ne gare mu da 73. Sai Candidat libre, wanda ake ce ma candidat libre, su kuma su 520 a cikin jimilla baki ɗaya. Wannan su ne wa'anda za su jarabawa daga yau zuwa gobe. Sai mu muna fatan Allah ya baiwa kowa sa'a.
A taƙaice dai za a iya cewa shekarar bana an fara gudanar da karatu a cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu matsala ba na tsaiko ko kuma yajin zuwa makaranta. Ana sa ran samun sakamako ingantacce na ɓangaren jarabawar ta certificat da za a yi, inda aka yi fatan Allah ya ba mai rabo sa'a.
Haka zalika a cikin jihohin ma magabatan yankunan sun kaddamar da jarabawa ta certificat, kamar yadda za ku ji ƙarin bayanin rahotannin abokan aikinmu daga cikin jihohin.
Kamar dai yadda aka gudanar a cikin sauran jihohin wannan ƙasa tamu, haka a wannan ranar ta Litinin 22 ga wannan watan na Yuni da muke ciki, shekarar 2026, an kaddamar da tsari nan na jarabawar nan ta kawo ƙarshen karatun firamare da ake kira CFEPD ko kuma CEPE. École Primaire Raman Sadu da ke a nan anguwar Sabon Kare Difa da ke cikin commune urbaine ta Difa, ita ta karɓi bikin kaddamar da wannan jarabawar. Makaranta kuma wadda hali yanzu ta kumshi ɗalibai 306 wanda aka rarraba a cikin rumfunan jarabawa guda bakwai.
Muna da a jihar Difa yara 7,854, wanda a cikinsu akwai 'yan mata yara 4,591. A Difa, ko da yake yanayin rashin tsaro ya sa akwai baƙi wanda sun daɗe a nan, yaran su an haihe su har ya kai sun sa lakwal. Muna da yara na baƙinmu, ana cewa étranger réfugié, yaro 113. Yaran nan duka a cikin jiha an kasafa su centre centre inda ake examen, centre 39, wanda in aka kare kuma za a halhaɗa aikin wajen kwamiti kwamiti 11 ne za su yi aikin da za su yi daga yau lundi zuwa Talata, kwana 2 za a yi ana aiki.
Gwamnan jihar Difa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya isa a wannan makaranta, ya yi amfanin sa'a zuwa ga duka ɗaliban da ke tafiyar da wannan jarabawar da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa a sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Mu bayyana muku da cewa a wannan shekara ta bana da lalle gwamnati ta turo isassun kayayyakin aiki domin tafiyar da wannan jarabawar cikin tsanaki.
An buɗe a envelope na farko a cikin jagorancin gwamnan jiha, wanda muke ma godiya, da tawaga dafifi suka je, muna musu godiya. Muna godiya ga dukan al'umma da kuma gwamnati da ta sa hannu da abin da ya kamata duka a yi, an yi shi. Muna godiya ga hukumominmu da suka kama muna, musamman ma kuma ga sojojinmu, jami'an tsaro da suka tsaya dafifi tun daga kawo kaya har ya kai yara, ɗaukansu da sauransu duka, har ya zuwa yanzu akwai su cikin centre suna kama muna. Muna godiya ƙwarai.
Mu bayyana muku da cewa da a jimilce wannan jarabawar za a gudanar da ita ne a tsawon kwanaki guda 2 a nan cikin jihar Difa, kamar yadda aka tanada a game da zancen irin wannan zama.
Ɗaliban ƙananan makarantu a jihar Maraɗi sun bi sahun abokansu na faɗin ƙasa wajen halartar wuraren rubuta jarabawar share fagen shiga sakandare bayan sun kwashe shekaru 6 suna yin karatu a ƙananan makarantu. A makarantar ƙananan yara mai suna École Garba ta garin tsibirin Gobir, nan ne magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi, Abdulkarim Muhammadu, ya ƙaddamar da fara aikin wannan jarabawar a hukumance. Wannan jarabawa dai tun bayan hawan karagar mai girma shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya maido da ita a cikin ƙananan makarantu don ganin an samu ƙwararrun yara za zuwa sakandare ba tare da wani ciwa-ciwa ko kuma son rai ba, abin da shekarun baya aka gurɓata. A nan jihar Maradi, ƙananan yara kimanin 85,018 tare da 'yan makarantun Franco Arab a tsangayoyi 335 za su rubuta wannan jarabawar. A cikinsu ɗiya mata sun kwashe kashi 51.79 a cikin 100. Birnin Maraɗi kawai yana da ɗalibai kimanin 11,668. Magatakarda a fadar gwamnan jihar Maradi, Abdulkarim Muhammadu, ya gargaɗi yara da su aje hankalin su wurin rubuta jarabawar, sannan ya hankalin malaman jarabawar da a yi aikin kamar yadda tsarin refondation ke buƙata. Ya kuma yaba da yadda ya ga wannan tsari a wannan makaranta, inda ya fata a duk faɗin jihar Maradi gudanar da wannan aiki kamar haka. Shugaban ma'aikata mai kula da makarantun ƙananan yara ta jihar Maradi, Amadu Haruna, Ya ce duk komi ya kammala a dangance da wannan tsari na jarabawa a faɗin jihar Maraɗi.
Matakai duka wanda ya kamata a ɗauka tare da ban hannun hukuma, an ɗauki wannan matakan na a tabbatar da cewa a cikin jihar Maraɗi an gudanar da wannan jarabawa lami lahiya.
Wannan jarabawa dai ita ke baya da damar shiga makarantar sakandare domin ci gaba da karatunsu, sannan kuma tana ba da damar a tantance yaron da ya kware a karatun shekara 6 da ya yi a ƙananan makarantu, domin ganin an samu yara masu maki na gari za su iya ɗaukar darussa a cikin ajujuwa na gaba.
A faɗin jihar Damagaram, kimanin ɗalibai 57,928 ke zana jarabawa ta neman shahada share fagen zuwa CEG, wato certificate. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jagoranta tare da kasancewar masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Wanda misalin ƙarfe 8 na safe ne gwamnan jihar Damagaram ya buɗe ambulan ta farko mai ɗauke da jarabawan nan ta rédaction, inda ya musu fatan a yi lahiya a ƙare lahiya, kuma Allah ba ma mai rabo sa'a. Babban darakta na jiha na fannin ilimi, Idi Adamu, ya bayyana da kuma gurin magabata na ganin kowane yaro ya aiki da ilimin shi kuma ya samu nasara yadda ya dace.
Ana son Niger kowa tashi ta hudda shi. Ana son wancan lokaci wanda muka wuce shi, wanda bai daɗi, inda sai a ɗauki ma'aikaci ƙwararre a maida shi gehe, a ɗauko wanda bai da ƙwarewa sai a sa shi gaba, sai wannan shine yake kawowa cikasa a cikin jagorancin ƙasa, sai abubuwa suna dagulewa. To shi yasa ake son yanzu a tsarkake wannan jarabawar za a yi, a yi ta cikin ka'ida wanda za a ba damar duka yara, kowa ya zama daidai da kowa, a bar kowa tashi ta hudda shi. Ɗalibai duka a cikin jihar Damagaram 57,928. A cikin 57,928 akwai mace, mata, ɗiya mata 31,303. Wannan shine ke bamu kashi 54.4 na kashi na mata, wanda sun yi maza yawa. Maza su 26 ne da 625.
A cewar magatakarda na ƙungiyar uwayen ɗalibai, Ma'arufu Hamidu, shi ma nuna jin daɗin shi yayi yadda jarabawar take tahiya. Barma Cambe, a matsayin shi na shugaban ƙungiyar Kojes, ya yaba da yadda wannan tsarin na bana yake tahiya da kuma yadda magabatan ƙasa suka sa ido ka'in da na'in ganin yara sun ba da himma da ƙwazo ganin su samu wannan jarabawa yadda ya dace da kuma iliminsu.
Mu ga sakamako mai kyau, yaranmu su samu kuma wanda suka cancanta su samu. Shine muke buƙata, ko da an yi correction an diba sakamako ya zamanto tacacce ne kuma ingantacce ne.
Ya yi ba da courage mana. Za ka tsaya da gaskiya kai da kanka, in dai wa iyayenka sun kula, kai ka kula, sai ka examen da ka samu sai ka wuce.
Mu bayyana muku da cewa wannan jarabawa za a ɗauke tsawon kwanaki 2 ana gudanar da ita, kuma muna fatan Allah ba ma mai rabo sa'a.
Duk dai a cikin labarin namu na yau, 'yan ƙasa na ta ci gaba da ba da gudunmuwarsu a asusun nan na ceton ƙasa FSSP. A yau nan ma a nan ofishin shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madan Raki Musha Jarmakon, ita ta karɓi wannan gudunmuwar. Ga dai ƙarin bayani da kuma abunda ɗaya daga wa'insu suke cewa.
Mu ma mun samu mun kawo namu gudunmuwa cikin wannan tahiya ta refondation. Dole kowa ya sa hannu, in ba haka nan ba wannan mutane da suna addabe mu suna cin muna. Mu Kubiya Sonisi ne muka zo mun kawo gudunmuwanmu jikka 52.5, shine muka samu muka kawo. Insha Allah kuma kullum muna saye, muna kara kawo namu gudunmuwa.
Bisa umarni na babban darakta na ARCOP muka zayo a cibiyar FSSP don mu kawo tallafin da muka saba kawowa duk wata. Yau mun zo mu kawo tallafi wanda ya wajabta a kanmu na watan Mai da ya shige. Tallafin ya tashi miliyon 242 da jika 749 da dala 62 da talma 4. Don akwai kashi guda wanda ya kama da 0.5 wanda ake cewa na effort de guerre da ake prélever bisan kowane kwantara. Muna kira da babban murya ga duka 'yan Nijar, kowa ya kawo ƙoƙarin shi.
Wannan kira da shugaban ƙasa ya mu cewa da Abdurrahman Tchiani ya kira ya ce kowane ɗan Nijar ya kawo ƙoƙarin shi. Ƙoƙarin nan ba sai kuɗi ba, ana badawa na kuɗin ana buƙatar su. Ana badawa na shawara ana buƙatar su.
Ana ba da na taimakon kanmu da kanmu. Abin da ya cancanta a yi shi, abin da bai cancanta ba a bar shi. Amma duk ɗan Nijar yana kira gare shi, wannan kiran da ya yi su ji shi, su karɓe shi da hannu biyu, su zo su taimaka. Ba shi suka taimaka ba, kansu da kansu suka taimaka ma da ƙasarsu.
Muna so kowa shi kawo da abin da ke gare shi na kuɗi da na magana da na addu'a. Ba dai mu da wani aiki kullum dare da rana sai addu'a. Muna fatan Allah shi tsare mana ƙasar nan tamu, saboda abubuwa ga sunan gaban mu, kowa yana gani, ba ɓoye abin yake ba. Shi yasa muna addu'a Allah shi kare ƙasar mu. Wanda ke da mugun aniya, Allah ka maida masa mugun aniyarsa. Wanda ke da mugun alheri, ke nuhin alheri, Allah ka tabbatar masa da alherinsa. Muna fatan Allah shi tsare ƙasar mu, ya tsare shugabannin mu.
Dangance da zagayen da take yi a cikin kasuwanni domin sanin farashin abinci da dai sauransu, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki, Hajiya Maryam Sarkin Abzin ta je a kasuwar Filinge kamar yadda za ku gani.
In ji shahararren mawaƙin Filinge ya ce, Filinge garin mai laya. Ga muna a tare da ku, Allah ya yarda, a bakin shiga Filinge, masu kallon mu da sauraron mu. Ubangiji Allah mai kowa mai komi, abin yarda, abin godiya da yabo da jinjina, tsira da amincinsa ya tabbata zuwa ga Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wasallam. Inda mun ka zo, wato tun daga babban birnin Yamai muka shigo a nan shigowa garin Filinge don mu je mu taimaki kasuwar gari mai albarka mai tare da tarihi, wato na Filinge, wanda yake cin tazarar kilomita 179. Masha Allah, masha Allah, tare da équipe kina ga muna. Allah mai kowa mai komi ya kamu. Muna son na ce muku ku biyo mu sau da ƙafa, za mu je cin kasuwa cikin garin Filinge. A biyo mu sau da ƙafa.
Suna Sama'ila. Kasuwar Filinge muna sai da rogo, dankali, mangoro, lemu, su guna duk muna sai da su, kankana. Wanga ana akwai na Balleyara, akwai kuma na wajen Kawara. Wanga dankalin ma na Balleyara ne. A don kika yanzu alhamdulillah. Tunda yanzu hatsi da masara duk sun sauko, su shinkafa duk sun sauko. Mun gode da abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya muna, mun gode, Allah saka da alheri.
An samu sauƙi ƙwarai, abinci kaga bai da tsada, ya rage. Kuma kullum inda an mun kai sallah sai mun roƙa Allah Ubangiji shi kama mishi, shi aza shi kai da maƙiya na gida da na daji. An samu sauƙi kuma yanzu an yi shibka, yanzu batun kama noma na akai, ruwa ya samu. Allah ka sauke mishi abin da shika ci da talakawan shi. Shi cishe su, shi musu abin da suka ƙasa ta ji daɗi duka, duk a ji daɗi duka.
Hamza Muhammadu Mai Nasara, Filinge. Lalle alhamdulillah, wajen farashin abinci nan ba mu da matsala abinci, fi sabilillahi. Dan mun ce muna da matsala abinci, mun haɗi mun yi butulci. Dan gaskiya abinci yanzu tiya da mun ka sani jika da 50, yanzu tiya sai mu same shi 130, mu same shi 120, mu samu shinkafa dala 180 da 10, saƙon shinkafa can Kufuru muna ɗauko shi jika 9 muka ɗauko shi. Muka shi nan su gari da mun ka sani sako jika 50, jika kusan har 80 ma mun sayi mai tiya 55, 60 nan. Yanzu sai ka tai ka same shi jika 30 ba, 30, 25 ma. Abdurrahman Tchiani, mun gode mishi, babanmu, muna godiya ƙwarai, muna jin daɗi kan shi, mun tuna, muna addu'a, mun yi sallah. Dan muna son yanzu abin da muke so mu wajen mu kawai dai kamar nan Filinge, abin da ya dazukan mu da sarwan da ya kewaye gare mu, matsalan tsaro dai ne gare mu. Tsaro dai ne wallahi matsalan, saboda wallahi ana zuwa a walakanta talaka yadda baka yi zato. Amma abinci tubarkalla, abinci dai kan alhamdulillah. Abdurrahman Tchiani bai da matsala, mun gode.
Abdurrahman Tchiani, Allah shi mai albarka, kuma Allah shi ƙara shi gaba, kuma Allah shi taimake shi, Allah shi ɗaukake shi bisa maƙiya. Mun gode. Abinci tun da ya shigo abinci ba mu sha wahala ba, babu yunwa, babu wani abu, babu wata matsala. Matsala mu guda ta lalakun mutanen ga daga shigowa, amma in ba shi ba abinci inda duk an kai yunwa saƙon kwalkwati jika 40 muka sayan shi nan, bana gashi 15 na muka ɗaukar shi.
Masha Allah.
15 na shinkafa kwanaki mara an kasa ta kwafaro jika 9 9 ta gwamnati muka ɗaukar ta.
Masha Allah.
Jika 9 na muka ɗaukar ta. Masara sako jika 15.
Haka ne. To
wallahi mun hatsi waɗancan babbaku 24, namu 30 babu. Yanzu na ma sun kai haka nan, hwari 25 na namu 'yan gida suke.
Aminu Hamani, na fito da kwakwarin cin kasuwar Hilinge. Kayan miya dai muka to sayar da abin taki na gujiya da kwalanshe da miya. Suna muka sayi ma zuwa mata tattaka. Muna ɗan noman ga namu na mata. Da kwalanshe da gujiya da miya ta guro. A wallahi muke alhamdulillah muke. Tunda muna cikin daji muna zama mu muna harkar mu dai muna samun abinci dai tsakanin miya da kwalanshe da gujiya. Muna zaman mu lahiya lau wallahi alhamdulillah. Akwai matsalar mu guda dai bisashe mu samu mu ga inda za mu tsaishe su. Shi ɗaya na an matsalar mu tunda makiyayi na gare mu mai kaiwa daji. Yanzu kyaga ana tsoron zuwa daji kuma matsala gare shi.
Sunana Hashim Salifu. Daga Sabon Yayi muka zo cin kasuwar Filinge. Kayan miya da shinkafa duka su ne aka zo a saya. Farashi masha Allah, tabarakallah. Wallahi kira da zan yi da 'yan ƙasa, a ci gaba da irin yadda ake nan ga yin ga na danƙon zumunta ga da aka yi kuma an kama juna, a ci gaba da yin haka nan. A haɗa hankula wuri guda, tunda in an haɗa hankula wuri guda, sa'an nan na komi wallahi za mu ganin tsarin tahiyar ƙasarmu. Shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani, masha Allahu, sai mu ce alhamdulillah, mun wa Allah godiya, kuma muna cikin godiya gobe ma, har jibi ma. Muna fatar da shi da makaraban shi, Allah Ubangiji ya tanya muna, saboda mu duka ne.
Ni Umar Salifu aka ce min, ni mazaunin karkarar Hilinge ta. Gaskiya abin da aka yi ƙasa sai dai mu ce mun gode ma Allah. Ɓangaren abinci yau ga ni cikin kasuwa Hilinge, na zo sayan kaya, alhamdulillah, ko da wuce mun ka zaka sai mun ga abu ya sabka. Shinkafa ta, hatsi na, dawa ta, abin da ɗan ƙasa ka so. Kaga dai alhamdulillah, wani lokaci nan ƙasar ga, nan kasuwar ga, wallahi mun sa sayan ta 300. Wace gama gane ga muka ta. Tiya, eh. Amma yanzu alhamdulillah cikin ta yi tsada 100. Kenan sai mu ce alheri ya zaka. Shinkafa kuma in ka ta yanzu ma kai OPVN. Alhamdulillah, an yi wani lokaci sako jikka 9. Sukari jikka ba 20. Kuma na ƙarshe wurin zancewa, ina mu shugaban ƙasa da shi da tawagar shi fatan alheri. Ubangiji Allah shi kama musu. Allah shi kama musu. Mun ga abubuwan da suka yi ba ma nan ɗaya ba, duk a cikin Niger. Kuma duk Afirka ko ina yau in ka tambayi yau Niger alhamdulillah. Yau alhamdulillah, alhamdulillah. Da Niger aka ta. Da Niger aka ta. Amma alhamdulillah saboda wanga kuma ikanta. Yau da an ce Niger, Niger ma mun sha sunan Nigeria. Niger ta aka zance. Samun gamka in ka shiga internet, TikTok, sai wani ana zancen da Nigeria, da an zancen Niger sai a ce Nigeria. A yanzu Nigeria sai a ce wanda sai a ce Abdurrahman Tchiani. Me yasa? Saboda abubuwan da sun kai kuma suka yanda yi sun ka sama gaba. Kenan sai mu ce abin alfahari da mu 'yan Niger muna jin daɗi kuma mun yi gode ma Allah da ya kawo ma'aikanta irin waɗanga.
Sunana Bibata Saddiku. Lalle abinci ka alhamdulillah abinci yayi sauƙi kai. Farin kai lalle muna cin abinci da tsada, amma yanzu kai alhamdulillah abinci yayi sauƙi kai. Dai mutum kaga bai samu abinci ba dai bai da dala, amma in mutum na da dala dai abinci zai ci da sauƙi in Allah ya yarda. A kira gare mu dai abin da ya sa gaba dai Allah ya ƙara. Abin nan da ya sa gaba dai niyan nan ta alheri Allah ya ƙara mishi, Allah ya taimaka. Lalle ya sa niyya ta ƙwarai gaba, Allah ya taimaka. Mu dai shi fatan mu dai a yi lahiya, a ƙare lahiya. Allah ya sa wanda ya sa rigar ga lahiya mun ka ji daɗi, kuma Allah Ubangiji ya sa ya sabke ta lahiya. Mun gode ma Allah, wallahi mun gode mai.
Kwabton gana nika sai suwa da waɗanga kwabto da yana dangin da kwabto da yana nika sai da. Wanga kwabto da balara aka mana shi. Kasuwa to wani lokaci kasuwan kasuwa yanayin ta. Wani lokaci sai hankuri, wani wuri ana tana yi kuma wani wuri sai hankuri. Wallahi General Tchiani abin da ya yi ya birge mu, duk abin da kaga an kai cikin ƙasar ga mu ya birge mu. Komi da gashi ya sa an yi noma yanzu, an farma shi na kaga wanga abin muka nan ga samun shi. Noman ranin nan da ya sa ana yi. Mun gode mishi kuma Allah shi saka mishi da alheri kuma Allah shi kare shi. An gana hatsi da masara an samu sauƙi. Lalle an samu sauƙin su sosai bana dai mu wanda muke da mun jima rabin mu dai mu ga hatsi an yi son samu sauƙi da masara kamar bana. To wallahi mun gode mishi, Allah ya saka mishi da alheri. Ubangiji Allah ya kama mai riko, Allah ya tanye shi riko. Kuma da shi da abokan zaman shi duka waɗanda ga riƙon Nijar Allah shi kama musu.
Sunana Murjanatu daga Najeriya, Jega. Ina sai da lalle, ina sai da tarmusussuka da Abin nan bazin, ina sai da leshi haka, atamfofi duka ina kawo. Da babu matsala komi, alhamdulillah, sun karɓe ni hannu biyu biyu. Shugaban ƙasa Tchiani na Nijar, gaskiya alhamdulillah, mutanen shi suna da tarban baƙi, alhamdulillah, ba su da dai matsala tsakanin da Allah. Dan shekara ta ina ga ta kai 6 a nan, ban taɓa samun matsala da kowa ba. Gaskiya ikon shi yana da kyau saboda suna tsaro tsakani da Allah. Kamar abun mutum haka bai birge su, su dai kawai an ɗauke su ne saboda tsaro, kuma suna tsaro, suna ba da kulawa tsakani da Allah ga jama'a, ga al'umma, suna kare lafiyarsu dai da abubuwan rayuwa dai da suke tafiyar da su, abin da dai aka ajiye su akan shi suke amfani da shi.
Almuna Dada, babban sunan kenan. Kasuwar Hilinge ta Alhadi. Sako wancan kuma jika 21 babba. Shi kuma jika 21 na masara. Ya ji yadda suke. Wanga 17 da rabi, wancan 21. Hatsi jika 25. Mu kan da ma mu kai har wajen Tchiani. Tun daga nan shugaban wanda annan sarki Hilinge, mun jinjina mai 100 bisa 100 don mun ji daɗin hawan shi. Hakan da ta kai ga wancan shugaban ƙasa, abin da ya muna wuce misali. In dai an ce mutum ya ce bai gode ba, to bai yi niyyar godiya na ba. Mu mun ga darajar mulkin shi, saboda mun sayar da sako nan kasuwar Hilinge jika 50 na haci. Yanzu mun ce 25, dibi abin da an ka yanke. Ya za mu ce ba mu yi godiya cikin ikon shi ba? Ko dai gutuli muke, ai ya kamata mu yi tunanin abin da abba yawa yau ya zo nan. Kuma dibin sauƙin da zai haka, kuma jika 25 ɗin ma bakwan gana. Kwanan baya da biyu da uku haka muke saida su. Ya gani ko yau na ma kai haka. Kaga dole mu yi godiya da wannan gwamnati. Kai ba gwamnatin ba, sarki Hilinge ma mun jinjina mai, saboda ya mana ka'ida wadda ba mu taɓa yi na Hilinge ba ma mu duka duka. Ya ga gatiya gata, sarki Hilinge sata. Ya ce a sa murtula kowa sa kuma ka faɗi ba. Kaga dole mu jinjina mai. Kenan bakin mu guda duk 'yan kasuwa ga yanzu. Wanda bai sa ta, ya ce mai kan Kur'ani Allah na ganin shi zai kama shi. In ka ga dama ka tai ka rage wata. Kwarai ko, yadda mun kuma gode da abin da an kai duk gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri abin da an kai mun nan Hilinge. Mu nan Hilinge abin da mun Allah ya saka da alheri. Kuma iko da shike cikin shi Allah shi mai jagora shi daban na baya gare shi.
Sunana Bibata Adamu. Wallahi alhamdulillahi. Komi da sassauci. Babu tsada. Yunwa ta hita gare mu, ba mu da yunwa yanzu kaman ga kaka na muke. Abinci arha, komi arha, in da 100 ka zo sai ka ci da rana ka ci da dare ka samu abinci. Wallahi alhamdulillahi. Komi arha. Wallahi alhamdulillah, Allah shi albarka. Mun gode. Allah shi mu shugaban ga namu albarka. Allah ya ƙara su. Allah Ubangiji ya ƙara su. Allah shi musu albarka. Wallahi babu yunwa. Babu yunwa, babu kishirwa. Abdurrahman Tchiani babu fata da zan yi mai sai dai Allah shi kai shi gaba, kashi maida shi baya. Da shi da makarraban shi duka, Allah shi musu albarka. Sojawan mu Allah ya tsare su gaba, Allah ya tsare su baya. Allah Ubangiji ya tsare ƙasar mu gaba, ya tsare ƙasar mu baya. Mun ko gode, mun gode wallahi alhamdulillah. Na alhamdulillah ya sabka cikin Filinge. Mun samu manya-manyan ruwa biyu, an yi shibuka. Alhamdulillah. Wallahi mun gode ma Allah, wallahi Allah shi albarka. Na zo sayan masara, na zo sayan hatsi, amma araha kacak. Wallahi araha kacak. Masara da jikka 15 sai ka kwalɗe sako. To, lokacin nan sai ka kai jikka 50, jikka 60 ka ɗauki sako. Kenan yanzu alhamdulillahi, ba mu da yunwa, tiya dala 80. A'a, alhamdulillah, babu yunwa, babu kishirwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikin da suka kama mini a kan gidagab, ina tare da Abdu Saini wanda ya shirya fotuna, shi ake ce ma Ibrahim Ibe, da wadda ta shirya labarun ita ce Hajja Zulai Gambo. A nan nake ce muku sai gobe idan mai komi mai kowa ya yarda, inda za ni sake zo muku da sabbin labarin. Ubangiji Allah mai komi mai kowa ya tsare ƙasarmu, ya bata kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.